Assalamu alaikum. Idan wannan ne zuwanki na farko ko zuwanka na farko, ku danna mana subscribe, sannan ku yi mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sha'awar Yaro kashi na 8. Akawun ɗinki zai iya ɗaukar 7 miliyan? Ita kanta jin mamakin 7 miliyan ɗin ya faɗa. Amma sanin yana da kuɗi zai iya fin haka yasa ta ce, "Nawa kan ba zai ɗauka ba, amma bari na baka na mijina." Ok, zan sa miki 7 miliyan, sai ku yi haɗa yadda ya dace. Daga haka ya kashe wayar. Lallai Salma an yi goshi, amma ta tsaya tana iskanci. Yaya Asma'u ta faɗa. Sannan ta kalli mijinta ta ce, "Zan ba wa Mus'ab account number ɗinka. Zai sa mun kuɗi zuwa za mu yi haɗuwa Salma lefe." Ok, ba damuwa. Sai na bar miki ATM ɗin. Wayar ta ta ɗauka. Ta kira yayarta ta Zaria. Ta shaida mata komai. "Eh, lallai Mus'ab ɗin Hajja." Yaya ta Zaria ta faɗa. Bari ke dai. Ran 'yan maza ya ɓaci. Yanzu gobe kawai zan shigo sai mu wuce. Shikenan, sai mu fita da wuri. Daga haka suka yi sallama. Maman ciki da ta shigo ta gani ina ta faman zubar da hawaye, ga kuma tulin kayana a gabana. Zama ta kusa da ni tare da faɗin, "Salma." A hankali na ce, "Na'am." "Ya kamata ki nemi yafiyar iyayenki domin suna matuƙar fushi da ke. Hakan kuma ba ƙaramin abu ba ne." Muryata a hankali na fara magana. "Amma mama, me yasa umma na ba ta so na? A kullum ta zaɓi abin da ba na so akan wanda nake so. Ba ta da damuwa da farin ciki na." "A'a, wannan maganar ba gaskiya ba ce, Salma. Babu yanda za a yi mahaifiya ta haifi mutum ya zamana ba ta son shi. Kin san irin sadaukarwar da iyaye domin farin cikin 'ya'yansu? Kin san irin yanayin da iyaye ke shiga idan suka ji kukan 'ya'yansu? Tabbas kin yi wa mahaifiyarki fahimtar da ba daidai ba. Ki gaggawar tuba zuwa ga Allah. Sannan ki cire wannan tunanin a ranki." Shiru na yi, zuciyata na ƙoƙarin gano min lokaci ɗaya da umma na ta taɓa yin wani abu da ya yi daidai da ra'ayina. Amma shaiɗaniyar zuciyata ta kasa gano min. Bayan tulin abubuwan alheri da mahaifiyata ta min da kuma wanda take shirin yi min. "Ki tashi ki matsar da kayan naki. Insha Allah ba za ki ƙara sati 2 cikin gidan nan ba. Za ki tafi ɗaki, za ki tafi naki gidan." Lallai matar nan, na faɗa a raina, ni ina mamakin yadda za su ajiye ni gida ɗaya da Mus'ab, kuma har washe gari su dawo su same ni da rai, ko da cikakkiyar lafiya. Tashi na tafi, tashi ta yi ta fice. Tun daga na shiga tunani. Allah ya sa na yi tunanin abin da yake alheri. Buɗe baki na yi da niyyar cewa ta bani aron wayarta na kira Mansur. Sai dai tunawa da na yi da ƙaddarar auren Mus'ab a kaina ya sa na yi kus. "Magana kika yi, Salma?" Girgiza kai na yi alamar a'a. Ta sa kai ta fice. Tana shiga ɗaki ta kira wayar Mus'ab. "Ka zo duk inda kake. Ina son ganin ka." Ta faɗa bayan ya ɗaga wayar. "Ina ɗaki na." "To, na ce dai ka zo." Tashi yayi ya fito zuwa ɗaki na. Tana zaune kan kujera, shi kuma ya zauna ƙasa. "Mama, gani." Kallon shi ta yi kusan minti 5 sannan ta ce, "Mus'ab, ko ka san kai ne sanadiyar rashin fahimtar da ke tsakanin Salma da iyayenta, musamman ma mahaifiyarta?" Da sauri ya ɗago kai ya kalli mama. Mama ita kuwa masa alamar ɗaga masa kai ta yi eh, sannan ta ce, "Ka san yadda mahaifiyar Salma ke son ka? Ko ni irin son da nake yi maka kenan. Kai ne ka cusa ƙiyayyarka a zuciyar Salma, ka kuma raina ta, domin a farkon tashin Salma tana son ka, amma baƙin hali irin naka ya ja ka haifar da tsana mai girma a zuciyarta, ka kawo rashin fahimtar tsakaninta da iyayenta. Mus'ab, haƙƙi ne a kanka ka ɗinke ɓarakan nan. Haƙƙi ne a kanka ka raini Salma, ka goge wannan tsanar, ka mayar da ita soyayya, sannan ka kawo ta a gurin iyayenta a matsayin masoyiyarka kuma wacce ta yi biyayya ga iyayenta. Shine kaɗai hanyar da zai sa su sauko daga wannan fushin da suke yi a kanta." "Shikenan mama, insha Allah zan yi duk wannan abubuwan. Za ta tabbatar na kawo Salma a matsayin mai biyayya. Zan yi haƙuri da duka halayenta, sannan zan goge duk wata ƙiyayya ta a zuciyarta. Na miki wannan alƙawarin, mama." "Allah ya maka albarka ya kuma dafa." "Amin ya Allah." Tashi yayi zuwa ɗakinsa. Bayan ya kwanta yayi shiru, yana so ya amsarwa zuciyarsa sabon yanayin da ke ciki.
Tabbas bai so, amma yana jin kamar zuciyarsa ta faɗa soyayya da Salma. Amma ai an ce soyayya bata shiga sai wani abu ya ɗauki hankalinka. To ni mai ya ɗau hankalina a tare da Salma? Ya yi wa kansa wannan tambayar, amma sanin babu mai bashi amsa ya sa ya yi shiru, domin ya san hakan zai dawwamar cikin shiru. Jin yayi wa zuciyarsa azal-azalsa, lallai sai ya je ya ga Salma. Ko ta daina kukan ko bata daina ba, ba yanda ya iya, dole ya tashi ya fita. A bakin taga ya tsaya yana kallon Salma, wacce ta baje kayanta a ƙasa tana kallon su tsaf, tana faman tunani kala-kala. Wa'incan su ne 'yan kayan da aka kawo. Eh! Sauran kayana masu kyau fa, nufinsu idan na je gidan mijin kwalliya zan yi masa ko me? Na tambayi kaina a lokacin da nake kallon kayan. Ji nai kamar mutum a kaina, hakan ya sa na ɗaga kaina. Sai dai babu kowa. Na ci gaba da kallon kayana, idanuna na kai wajen window kawai na ga mutum yana kallo na ƙyar. Murguɗa masa baki na yi tare da galla masa uwar harara har da jan tsaki, don na san a cikin gidansu daidai bai isa ya taɓa lafiyata ba. Ga matuƙar mamaki na sai na ga yayi murmushi. Wani ƙululun abu ya tsaya min a maƙoshi. Ji nai kamar na tashi na fara dukansa har sai da ya daina motsi ko zan ji wani abu ya ragu a zuciyata. Ɗauke kai na yi na maida shi kan kayana. A zuciyata ina faɗin, wai wannan ne mijina, ni Salma? Gaskiya na yi asarar kyakkyawan matashin saurayi mai kyau da jini a jiki, wato Mansur. An haɗa ni da wannan lange-langen domin ni tabbas zuciyata ta raya min take idan na kama Mus'ab da duka tsaf zan iya ɓalla shi. Ban san ba ko tsanar da na yi masa ce take sa ganin shi kamar tsinken kwakwa. Juyawa na yi na sake kallon tagar, yana nan tsaye kamar an dasa shi, sai dai wannan lokacin wayarsa yake kallo ba ni ba. Harara na yi tare da murguɗa masa baki. Na maida hankalina kan kayana, na tashi na je na amso kayana wajen Ummana, ko kuma na bar su kawai tunda ba ta son ganina. Allah ya isa Mus'ab, ko a haka ka cuce ni, ka sa mahaifiyata da mahaifina na fushi da ni, ka raba ni da iyayena, ka haramta min shiga ɓangaren su. Wasu ƙananan hawaye na ga suna zubowa ta idona. Da sauri na juyar da kaina, bana son ya ga hawaye a idona, don na yi alƙawarin Mus'ab bai isa ya ga gazawata ba. Yankin yanzu ya fara. Mu zuba mu gani, shege ka fasa, ɗan halak sai yanka. Bai ga hawaye ba da ke idona ba, amma ya sa wayarsa ne yana recording ɗina na bidiyo. Musamman lokacin da na sake juyowa na murguɗa masa baki tare da harara. Ta cikin wayar yake kallo na tare da yin murmushi. Ya yanke iya wajen da na yi hararar da murguɗa baki. Ya yi saving. Kiran Abdul ne ya shigo wayarsa. Abdul shine babban abokin Mus'ab a duniyar nan. Tun suna 'yan ƙanana suke yin abota mai cike da so da ƙaunar juna. Suna raba duk wani sirri tsakaninsu, sun magance damuwarsu, sun ba wa junansu shawara. Ba wai ba su da wasu abokai ba ne, amma su biyu tasu ta fi zuwa ɗaya. Ganin abubuwan na ƙoƙarin cunkushewa Mus'ab ya sa ya kira Abdul. A iya sanin Abdul ya san an ɗaura mai aure daren jiya, amma ya ce zai masa bayanin komai. "Ango, ango," Abdul ya faɗa bayan Mus'ab ya ɗau wayar. Haka kawai Mus'ab ya tsinci kansa da yin murmushi jin an kira shi da ango. "Man, how far?" Mus'ab ya faɗa har lokacin da murmushi a fuskarsa, amma ya matsa daga jikin window ɗin ya nufi ɗakinsa. "Normal ango, ya kwanan angwanci? Me yasa kake da matsala ne har haka ne?" Dariya Abdul ya yi sannan ya ce, "Yanzu fa nake ƙoƙarin ƙarasowa, motar nake son fita da ita ne ba a wanke ba, sai na ɗan jira. Kai kuma da ke an ce dole sai da ita zaka hau." Mus'ab ya bashi amsa, "No, ba haka ba ne, na kwana biyu ban hauta ba ne. Anyway, gani na ƙaraso." "Ok, kar ka shigo, bari na fito ni." "Ok," Abdul ya faɗa tare da kashe wayar.
Shi har yanzu so yake ya gaskata cewar an ɗaura Mus'ab aure. Gaba ɗaya jiya ya dawo daga California. Wayar da ya kira Mus'ab ya faɗa masa ya dawo, shi da yake sanar mai wai an ɗaura mai aure. Mus'ab ɗin ne ya buɗe motar ya shigo. Kallon shi Abdul ya yi sannan ya ce, "Ya na ga ka rame, kai da kake ango? Na yi tunanin za ka ce gidanka na GRA zan zo." You think I'm joking? Ka yi tunanin wasa nake ko? To Mus'ab, ba dole na yi tunanin wasa kake ba, dan ma ban ce ka haukace ba. Zama Mus'ab ya gyara sannan ya ce, "Man, harkar asibitin nan ce fa ta tashi." Garin ya haka? Ciwon ya tashi sosai har na shiga critical condition. Ban san inda yake ba, sannan asalin doctor ɗin shi ya duba ni, ya faɗa musu komai da komai, sannan ciwon ya zama very worse sabida daɗewa da yayi a jikina. Yaushe abin ya faru? Kuma shi likitan ya ce a yi maka aure? Abdul ya jefa mai tambayar. Yes, last week. Ciwon ya matuƙar tsorata Mama da Umma. Abba ne ya tambayi likitan maganin ciwon, sai ya ce best solution shine aure. Yanzu Samiran ka aura? Girgiza kai yayi sannan ya ce, iyayenta sun sami labarin wai ina da cuta, sai suka ce sun fasa bani. What? How come? Wallahi I don't know, Abdul, kawai haka suka ce. Kwantar da murya Abdul ya sake yi sannan ya ce, me yasa duk ba ka faɗa mun ba? Yanzu kuma wa ka aura? Abdul, kana can ƙasar waje, sannan contract ɗin da kake aiki a kansa babban contract ne. Yanzu ba gashi ina faɗa maka ba? Yanzu wa ka aura? Abdul ya sake dawo masa da tambayar, wa ka aura dai? Salma ƙanwata. Wata irin juyowa Abdul ya yi, san tabbas ya girgiza jin sunan Salma a matsayin wacce Mus'ab ya aura. Domin ko ƙudaje da ke yawo gidan Galadima za su iya shaida tsantsar tsanar da ke tsakanin Mus'ab Galadima da Salma Galadima. Wa ka ce ka aura wai? Abdul ya sake tambayarsa. Salma Galadima, ƙanwata. When aka yi auren? Daren jiya. An saka auren in the next 2 weeks, amma yarinyar ta fara ƙoƙarin barin gida. Ka san abbansu da zafin zuciya, yasa aka ɗaura auren daren jiya. Shiru Abdul yayi, ya san Mus'ab bai ƙaunar Salma, Salma bata ƙaunar Mus'ab. Zallar ƙiyayya ce mai zafi, sai dai kuma ɗumin ƙaddara ya haɗa su. Ya haɗa su waje guda bayan saƙata da suka garmaya wa zuciyoyinsu. Ka san wani abu? Mus'ab ya tambayi Abdul. Sai ka faɗa. Abdul ya bashi amsa. Ni kake tausayi ko Salma? Kallon Mus'ab Abdul ya yi sannan ya ce, dukkanku. Amma kai ne babba abin tausayi domin kai babba ne. Ka san aure, ka san ta zama matarka. Dole zaka saurara wani abu, amma ita fa, she will still behave as how is before. Babu wani abu da za ta canza. Ka san wani abu? Mus'ab ya sake yin tambayar. Wani abu ban so ba, amma tabbas zuciyata ta kamu da son Salma tun daren jiya. Me kake ji game da ita? Komai nawa ita, tunani ita, barci ita, zuciyata ce take a zalzala na akan naje na ganta. Idan na ga tana hawaye har cikin zuciyata nake jin su. Idan ta kalle ni ta harare ni ta murguɗa min baki, daɗi nake ji. Na yi mata bidiyo a wayata, a yanzu shi nake son sake gani ko zan ci sauƙi a raina. Ji nake kamar na yi nisa da ita. Ina jin zan iya dawwama ina kallon ta. Ka faɗa soyayya mai shiga lokaci ɗaya, mai kuma ƙarfi, abokina, sai dai ko a mafarki ban taɓa tunanin ƙiyayyarka ga Salma za ta zama ƙauna haka. Ni ma haka, har yanzu na kasa gaskata zuciyata, na kasa yarda da hakan. Tunda har aka fara son Salma, komai zai zo da sauƙi. Ita mace ce, ƙiyayyarta ƙarama ce. Daga lokacin da ka ɗauki ƙauna da kulawa ka ɗora mata, shikenan, yau da gobe za ta gane. Za ta so ka fiye da yadda kake son ta. Shiru Mus'ab yayi, zuciyar shi tana shiga tunani.
Lokacin da yake dukan Salma, lokacin da ya mata targaɗe a hannu, lokacin da ya tsinke mata kitson kanta guda ɗaya kawai saboda ya ga tayi kuka. Tabbas ya san Allah ya jarabce shi da son ganin kukan Salma. Yana mugun jin daɗi idan ya ga tana kuka. Sai dai a jiya da yau kukan ya zama abu mafi azabtar da shi, abu mafi soyuwa a zuciyarsa. A hankali ya buɗe baki ya ce, Salma na da riƙo, ta riƙe ni akan abubuwa da na yi mata. Kana ganin Salma za ta so ni? Shiru Abdul ya yi. Tabbas Mus'ab ya azabtar da Salma, ya ci zalunta, yana tuna lokuta da dama da yake hana shi akan haka, amma Mus'ab ya ƙeƙe ƙasa ya ce sai ya yi. Yanzu gashi Allah ya jarabce shi da son Salma. Allah ya gama ka da masifar duniya. Sautin muryar Salma ya shiga kunnensa kamar yanzu take faɗa. Wannan addu'ar ta 'yar kullum gare sa a lokacin da yake dukanta ko cin zalinsa. Yanzu a ce Salma ce masifar da take roƙon Allah ya gama ka da ita fa? Abdul ya faɗa. Da sauri Mus'ab ya juyo ya kalle shi. Wannan shine tunanin da nake yi yanzu haka, amma insha Allahu ba haka ba ne. Dafa kafaɗarsa Mus'ab ya yi sannan ya ce, kar ka damu man, komai zai zo da sauƙi. Salma ba za ta zama babbar damuwa ba. Allah zai shiga lamarin. Ina jin kamar haƙƙin Salma ne zai bibiye ni. Kar ka faɗi haka. Akwai addu'ar iyaye, sannan kuma ka tuna ka yi biyayya. Ka san duk mai biyayya bai taɓa tashi a banza. Shiru Mus'ab yayi, zuciyarsa na zalzala akan ya je ya ga Salma. Wayarsa ya zaro ya ƙurawa bidiyon da ya yi mata ido. Kusan minti 5 bai ɗauke idonsa ba a kai ba. Yanzu menene abin yi? Yaushe za a tare? Su Hajja sun ce dole sai an yi mata duk wasu al'adu da ake yi wa auren 'ya'yan da aka aurar. Sannan ina tunanin haɗe su za a yi da Sa'adiya. Walida ce ban jin za a haɗe ta da su. Kaman bata da tsayayye. Kana so ka ce ba za a bani Walidan ba? Don Allah bana son shiga harkar yara. Mus'ab ya faɗa yana maida hankalin shi kan wayarsa. Kai uwar uwar mata ka ɗauko. Abdul ya bashi amsa. Mus'ab dai bai kula shi ba. Ya ci gaba da abin da yake yi. Shikenan, zan je na nema da kaina. To ni dai kar ka saka ni a lamarin ku. Dama ai ban ce zan saka ka ba. Yanzu ka gama yin kalar tausayi a nan, soyayyar ƙaramar yarinya za ta haukata ka. Murmushi Mus'ab yayi kawai, shi kuma Abdul ya fice daga motar. Kai tsaye ɓangaren mu ya nufa.